Davido zai ɗaura aure da dadiran shi.
Kowane ɗa ba ne yake iya daurewa ya uwarsa biyayya. Ba kowane ɗa ba ne.
G-Fresh ya bankaɗo Davido zai auri tsohuwar daduron shi. Rikicin rusau a Kano ya ɗau sabon salo ba sauƙi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kano State Material G-Fresh ya yi magana kan auren da Davido zai yi a yau-yau ɗin nan. Davido dai za a ɗaura masa aure da tsohuwar budurwarsa, wato Chioma, wanda G-Fresh ya kira ta da tsohuwar daduron shi, domin kuwa sun jima suna soyayya, babu abin da ba su yi ba, wanda sai yanzu ne suka yanke shawarar shiga daga ciki, wato yin aure. Lalle G-Fresh dai ya bankaɗo wannan magana ne inda ya yi wani bincike mai zurfi, sannan kuma irin yadda yake ganin masoyan suke abubuwa a shafukan sada zumunta, wanda ko mu ma mun zata ma'aurata ne, sai daga baya aka ce ashe ba auren suka yi ba, sai yanzu ne za su yi auren. To duk da dai sun yi auren dai, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon da G-Fresh ya bankaɗo wasu maganganu, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Davido zai ɗaura aure da dadiran shi. Davido zai ɗaura aure da shi da tsohuwar dadiran shi. Wannan shine soyayya. In dai soyayya kake nema, to ka zo wajen Davido. Magana ake ta auren dadiro.
Wa ya gaya ma da auren daduro ne?
Auren dadiro duniya ne.
Wa ya gaya ma daduro ne?
Kuma wanda kuka san kuna tsohon dadiran ku, wanda ku zo ku rufe asiri a ɗaura aure. Mu ba ma son hayaniya a soyayya. Kowa ya auri dadiran shi. Kowa ya auri tsohuwar kwanan shi da tsohuwar tasa shi.
Kaga ka dame mu.
Shi ne zaman lafiya. Amma dai Davido kusan cewar ba shi da alaƙa da 'yan arewa, kuma baya kishin 'yan arewa, saboda haka mu ma ba ruwanmu da auren shi. Amma wannan shawarar da nake bayarwa, ina ba da shawara ne saboda 'yan arewa da yawa kowa yana zuwa ya ho ho, sai ka zo ka gama buge karaman mace, ka buge budurwa, ka buge bazawara, wai kuma in ka tashi aure sai ka ce hayya hayya, kai ba za ka auri wacce kake itatuwa da ludaya. Na ci shinkafa mai daddawa yau. Na ci shinkafa mai daddawa. Zo mana, da gemu, mai gemu. Na ci shinkafa mai daddawa. Mai sunan shinkafar? Gaskiya garin Mina akwai daɗi.
Ya sunan shinkafar? Native rice.
Kamar mana introducing kanka, faɗi sunanka da kanka.
My name is Muhammad Kabir Matane. I'm living in Niger State, Minna, Niger State. I'm here with this fresh.
Na ci shinkafa mai daddawa yau, na ƙoshi. Na ci shinkafa mai daddawa. Na ci shinkafa mai daddawa. Garin nan ana kula da ni a Mina fa, ana kula da ni a Mina sosai. Ga titi nan, Mina ko? Mina garin wayayyu ne. Mina ba wani hayaniya, ba wani wannan ya sa wannan ido, ba wani wancan ya sa Eh, magana ake ta gajere.
Jiki duk madara, jiki duk
Ta gajere.
Baba, ga G-Fresh Amina.
Eh, jiki duk kanzo.
No be lie, jiki duk miliki.
Eh mana, me faru?
To ni wai ya za ɗauki bidiyon na gaisi.
Gani Shooter Boy.
To na ya sunanka?
Shooter Boy.
To ya rage ɗauki bidiyon, rage tsayi zaka yi ko koya? Kai rage tsayi.
No be lie. Gani ga G-Fresh. Da kaɗan da ya fi ni. Da kaɗan ya fi ni. Jiki duk miliki, no be lie, akwai evidence.
Sure.
Ikon Allah.
Eh mana.
Mai gida,
To, na ji daɗi a Mina, gaskiya na ji daɗin garin nan. Kuma garin nan babu wani takura, babu wani wannan ya sa wancan ido.
Wancan zai ɗauko wancan, wancan ya bi wancan da gudu zai ɗauko shi a Hilux.
Wancan ya haka, wannan ya
Eh, eh.
Kowa yana rayuwar shi fa. Kowa yana rayuwar shi a garin Mina ɗin nan. Gashi ma shi sa garin ba rana.
Wallahi.
Ga garin ba talauci.
Yi zagaya, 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 zagaya.
Akwai kuɗi a garin Mina. Akwai
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin rusau a Kano ya ɗau sabon salo a halin yanzu.
Rikicin rusau a Kano dai ya ɗau sabon salo tun bayan da Abba Gida Gida ya bayyana cewa za su je su rushe gidan da Aminu Ado Bayero yake ciki. Wannan rikici dai ya ƙara ta'azzara ne tun bayan da wannan abubuwa suka wakana. Abubuwa sun ƙi daɗi dai a jihar Kano, musamman ma tsakanin masarautu nan guda biyu, tsagi biyu, Aminu Ado Bayero da kuma Sunusi Lamiɗo Sunusi. Wannan abu dai bai yi daɗi ba, wanda wannan cakwakiya dai ta faro asali ne tun lokacin da Ganduje ya cire Sunusi Lamiɗo Sunusi. Lallai irin waɗannan abubuwa sun ƙi daɗi, domin kuwa yanzu haka rikici ya ɓarke a jihar baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku.
Kowane ɗa ba ne yake iya daurewa ya uwarsa biyayya. Ba kowane ɗa ba ne yake daurewa ya bi iyayensa. Kada ku yi mamaki wai don wayannan mutanen sun zo sun kasa bin umarnin mahaifiyarsu, sun kasa bin umarnin iyayensu. Idan ba ku manta ba, akwai mutumin jagora a baya a nan jihar yake bugun ƙirji, ko kuma magoya baya suke bugun ƙirji, ai ko ubansa ka je ka gayawa abu ba zai fasa ba. Ai babu wani abin mamaki. Ku sani cewar kotu uwar kowa ce, kotu uban kowa ce. Kotu a idon doka ita ce iyayen duk wani mutum da yake zaune akan doka, ko shugaban ƙasa, ko gwamna, ko ɗan sanda, ko kwamishina, ko duk wani irin aiki da kake na gwamnati, ko ce iyayenka. Babu wani abin mamaki idan baka yi iyayenka biyayya ba. Ainihi shi ma a baya ma ana bugun ƙirji ana cewa aiwa ne, ai ko ubansa ka je ka gayawa ai baya jin maganar mahaifinsa. Ai ba wani abin mamaki. Ka duba ga abin da mutane ba suke yi. Ubanka ya baka magana, ya maka umarni, uwarka ta maka magana, ta maka umarni, amma kai sai ka nuna kai dan jagaliya ne, sai ka nuna kai dan wato wannan taka bata isa ba. Ka duba ga abin da suka je da dare, saboda mutanen nan bugaggu ne. Sai za ka ce idan basira ta kare kare, barin cizo yake kama tunkuyi. Wai haka suka to ha ba da Allah. Alhaji, ba fa a garin da dabbobi suke rayuwa muke rayuwa ba, za kuma da ɗabi'u irin na dabbobi ba. A garin dole da akwai doka da oda, kuma dole sai an bi ta. Kuma idan ba din dokar ba, ba ku isa ku zauna a inda kuke ba. Dokar ce take zaune da kowa. Addu'ar da muke shine, Ubangiji Allah, ka san halin kowa, ka san abin da yake zuciyar kowa. Allah, kowa ka mai masa da nesa, ka zaunar da Kano lafiya cikin aminci, albarkacin Annabi Muhammad. Amma abin da muke ƙara tunatar da ku shine, musamman na yi magana jiya da daddare, na ga mutane kwata-kwata ba su je sun bincika ba, amma suna ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kamata yi idan ka ji magana a bakin mutum, sai ka je ka bincika ka ji me abu ya abin da yake. Ni ba lauya ba ne, gaskiya ne, ba lauya ba ne, ban je makarantar lauya ba, eh, ban je ba. Amma daga abin da ya bayyana ne bayani cewar da dukkan alamu wannan kotun, daga fahimtar da na yi, ba ta karkare shari'an nan ba, ba kuma ta yi hukuncin ƙarshe ba ne, ta yi ƙware-ƙwarar hukunci ne. Ta ba da oda. Daga lokacin da ta ba da oda, bari mu maimaita magana jiya, duk abin da aka yi bayan ta ba da oda haramtacce ne, kuma haka yake a idon doka. Duk lauyan da zaka tambaya haka ne. Amma kafin ta ba da oda, majalisa ta yi zauna ta yi doka kafin gwamna ya sa mata hannu. Gwamna ya sa mata hannun da ya yi shi wannan duk ba daidai ba ne ba. Amma ba abin da majalisa ta yi karatu na da na biyu, to a ciki kurakuran yake, a ciki ne kuma shi Aminu Babba Ɗan Agundi ya kai kara ya ce majalisa ta yi abin da ba daidai ba. To a kansa za a shari'a shi. Already shi abin da gwamna ya yi dama ya riga an zubar da shi daman, shi ko ta lalata jiya. Abin da majalisa ta yi kuma shine za a zo a zauna a yi ruling, shine za a zo a zauna a yi shari'a a kansa. Ku je ku bincika tukun kafin ku zo fara ƙaryata mutane. Amma muna ƙara jajantawa al'ummar jihar Kano da duk wannan abin da yake faruwa. Sai da muka yi tsayin daka muka fahimtar da su cewa wa'annan mutanen ba mutane ba ne 'ya'yan kirki. Gashi nan uwar tasu da uban nasu ma sun kasa musu biyayya, saboda jagora haka ya koya musu. Allah ya kiyaye. Muna jajanta al'ummar jihar Kano.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa G-Fresh ya bankaɗo Davido cewa zai auri tsohuwar daduran shi a halin yanzu, inda abubuwa suka ƙi daɗi.
Inda G-Fresh ya bayyana cewa lalle ya kamata mutanen Arewa ma wanda suke irin wannan halayya na daduranci su dinga auren juna, kar su ce ba za su auri juna ba. Kana kuma kun ji cewa rikicin rusau a Kano ya ɗau sabon salo, babu sauƙi a halin yanzu, inda Abba Gida Gida ya turƙake cewa sai ya rusa waɗannan gidaje da ya lissafa, ciki har da gidan Aminu Ado Bayero da yake ciki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.